Kam ai sun iya ɗinka ta, ba kamar waɗanda na saba gani. Ina jin idan muka koma sai na sake siyar wasu. Ni ma suna burge ni. Zan ƙara wasu ko don fita aiki ma. Suna wannan hirar suna karyawa ita da Amatu. Duk da ba wani abun kari na a zo a gani ba ne, saboda dama ba kasafai take jiran abincin break ba na dukan gidan duk ranar da za ta aiki. Musamman idan babu 'yan makaranta, ita kaɗai za ta yi fitar sassafe. Wayar ta ce ta ɗauki tsuwa. Ta janyo 'yar mitsitsiyar jakar hannunta mai kyau, ta fiddo wayar tana duba mai kiran. Sai ta ga daga asibiti ne. Cikin yanayin da ke ta gaske aka ce da ita, "Dr. Bilkisu, ki yi hanzarin isowa asibiti, akwai matsala mai girma." Maganar ta tada mata hankali sosai. Ta san tunda aka gaya mata hakan akwai matsalar. Don haka ta dire nata kwaf ɗin ba tare da ta ida shanyewa ba. Ta azzazzali Amatu ta wuce su tafi. Gudu ta yi sosai ba irin wanda ta saba ba. Duk sanda take sake kusantar asibitin, gabanta na ƙara faɗuwa. Har gumi take yi a goshinta. Idan matsala ce, ya ta saba ganinta kala-kala. Amma bata san me yasa yau ɗin take a birkice ba. Hankalinta a tashe fiye da yadda ta saba. Tana aje motar a mahallin ajiyar motoci. Ta fito ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kulle motar, kanin ta soma takawa zuwa cikin asibitin. Gabanta na dukan uku-uku. Sam bata lura da surutan da Amatu ke ta faman zuba mata ba. Da ta gaji ma sai ta dube ta cikin ɗaurewar fuska. "Ki min shiru Amatu, tun ban sa an maida ki gida ba yanzun nan." Gum ta yi da bakin nata kuwa, saboda ta san kaɗan daga aikin ammin tata. Tun daga nesa take iya hango ɗakin da Suhaima ke kwance. Kamar akwai mutane ɗaiɗaiku tsaye a ƙofar ɗakin, saɓanin da da ba za ka samu kowa ba. Da ta sake wasu taku zuwa wajen, sai ta sake jin sauti kamar na shashsheƙar kuka. Duk da bata san muryar wace ba, haka nan bata san wace ce ke kukan ba, kuma bata san ma'anar kukan ba. Amma hakan ya yi matuƙar faɗar mata da gaba. Sa'an nan ya sake sanya ta ƙara saurinta, ta durfafi ɗakin kai tsaye, saboda wani abu da zuciyarta ta soma raya mata. Har ta saki hannun Amatu da ke cikin nata ba tare da ta sani ba. Burinta shine kawai ta isa ɗakin ta ga abin da yake faruwa. Babu inda idanunta ke kalla a ɗakin sai gadon da Suhaima ke kwance. A miƙe take sosai, ba kamar yadda ta saba zuwa ta tadda yawancin lokuta tana zaune suna hira da wani ba. Likitoci da nurse shida ta taras a kanta, sai dai dukkaninsu suna tsaye ne. Akwai alamun alhini saman fuskarsu. Sai ta kutsa tsakiyarsu ba tare da ta ce da kowa komai ba. Ta isa ga Suhaima da idanunta suke a rufe. Jikinta ne gaba ɗaya ta ji ya hau rawa. Guri ɗaya ta taɓa a jikinta, gaba ɗaya ta ji wani rauni ya zo mata. Yarinyar ta rasu, ta koma ga mahaliccinta. Sai ta ji tana son daina gane komai. Ba za ta iya ci gaba da tsayuwa ba, saboda yadda ta ji ƙafafunta na rawa. Sai ta samu jikin bango ta jingina kawai. Tana son daidaita numfashinta. Sai a sannan ta lura da wani mutum, fuskarsa kife jikin gadon, saitin kan Suhaimar. Kamar wanda bai ɗakin, bai san me ake yi ba. Idanunta ta rintse tana jiyo sautin koke-koke daga wajen ɗakin, wanda ta tabbatar da cewa wasu ne da suka jiɓanci yarinyar. Bata san ya za ta iya buɗe baki ba ta ce musu ta mutu. Ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Sosai ƙirjinta yake suya. Tana jin tunda ta kama aikinta bata taɓa marar lafiyar da ta shiga zuciyarta ba kamar Suhaima. Bata taɓa jin ƙaunar marar lafiya ba kamar yadda ta ji tana son yarinyar sosai har cikin zuciyarta. Amma sarkin da ke da iko da kowa ya amshi abarsa. Sai ta soma jan ƙafa ta durfafi ƙofar fita daga ɗakin. Suna nan tsaitsaye kamar yadda ta bar su. Sai dai ba ta iya gane fuskar kowa a ciki, saboda idanunta cike suke tab da ƙwalla. Riƙe ta ta ji an yi. "Likita, ke ake jira. Bata mutu ba ko?" Dubanta ta maida kan matar da ke riƙe da ita tana kuka. Kuma ita ta jefa mata tambayar.
Sai dai mu yi haƙuri. Allahnmu ya fi mu son ta. Abin da ta iya gaya mata kenan. Matar ta zame a wajen tana sake fashewa da kuka. Tabbas da za ta iya, da ta tsaya ta ba ta baki. Sai dai ita ma tata zuciyar cike take fak da rauni da kuma alhini. Don haka ta wuce zuwa ofis ɗinta. Daidai lokacin da Mama Sodangi da ke tsaye gefe guda tana matsa hawaye, ta yi tozali da ita sanda take wucewa zuwa ofis ɗin nata. Ɗaurewa kanta ya yi. Ta shiga kokwanton Bilkisu ce ko ba ita ba ce. Idan ita ce, ya aka yi ta zo nan? Yaushe ta zama likita? To amma Bilkisu ba ta kai cikar wannan ba, ba ta kai wayewar wannan ba, ba ta kai gatan wannan ba. Sai dai kuma ba ta jin akwai lokacin da zai zo ta kasa gane Bilkisu. Yarinyar da kullum take kwana da ita ta kuma tashi da ita. Yarinyar da har yau ta kasa barin kwanyarta, ta kasa mancewa da ita. Tausayinta ya ƙi raguwa daga ranta, bare ta manta da ita. Amma ya aka yi ta zo nan? Tunaninta ya zo daidai da na Afnan, wadda tun da ta fito ta zuba mata idanu. Duk da cewa tana cikin alhinin rasuwar yarinyar, amma sai zuciyarta ke gaya mata classmate ɗinta ce, ƙawarta ce, kuma abokiyar faɗanta. Wato Bilkisu Bilyamin. Amma ya aka yi Bilkisu ta zama likita, bayan ta fi kowa sanin auren dole aka yi mata? Auren dole silar tsige ta daga karatun da ta fi so fiye da komai. Ya aka yi ta tsinci kanta a Brazil bayan ta san cewa ba su da ƙarfin da za ta iya zuwa wannan ƙasar? Anya ko Bilkisu ce? Amma ta yaya za ta manta ta bayan kullum sai ta tuna ta? Kullum da tausayinta take kwana take tashi, da kuma burin son sanin ina take, ya rayuwa ta kaya mata. In dai kau Bilkisu ce, to za ta so ta tabbatar da hakan. Tana isa ofis ɗinta ta zare rolling ɗin kanta, ta zauna saman kujerar hutawa da ke ofis ɗin. Dafe da hannayenta guda biyu, ta saki wani irin kuka. Haka nan mutuwar ke ci mata rai. Tana tuno yarinyar a sanda take raye. Tana tuna hirarrakinsu da Amatu. Zancenta ɗaya biyu, abbinta. Ba kasafai take maganar mahaifiyarta ba, kamar yadda mahaifinta take maganarsa. Ba ta tsammanin kuma duk yadda yarinyar ta damu da iyayen nata, sun zo sun ganta har ta koma ga Allah. Ran tana mata suya idan ta tuna yadda ta zo jiya ƙasar babu ɗumin uwa ko uba a tattare da ita. Duk da cewa a sannan take da buƙatar su cikin rayuwarta fiye da kowanne lokaci. Tunda duka-duka shekarunta shekaru ne ƙanana ƙwarai. Sosai ta yi kuka, wanda ta jima ba ta yi irinsa ba. Sai mutuwar ta tada mata tabar rasuwar mahaifiyarta. Tunda ya kifa kanshi ko sau ɗaya bai ɗago ba. Shi ba ƙaramin yaro ba ne. Abin da ta yi a gaban shi kaɗai ya tabbatar masa. Tun ɗazun Suhaiman ta tafi, jarumi ne na gaske a zuci da fili. Ganin kukansa ba kowanne mutum ba ne ya taɓa katari da shi ba. Uwa uba kuma ya tabbatar hawayensa zai zama silar rasa jarumtar mutane da yawa. Hakanan ya sanya ya zaɓi kasancewa a haka har zuwa lokacin da ya ji an taɓa kafaɗarsa. Abdulrashid ne tsaye a kansa, ya ɗaga kai ya dube shi da idanunsa da suka kaɗa suka yi ja sosai. Abdulrashid ɗin ya ɗan matsa kafaɗarsa alamun lallashi, sai ya ɗauke idanunsa ya maida ga gawar Suhaima da ke lulluɓe. Addu'a ya yi mata sosai, wadda ta ɗan saukar da natsuwa a zuciyar Yarima. Kanan ya juya ya sake barin Aziz da ke zaune a wajen. Yana iya jiyo muryoyin 'yan uwan shi daga waje, ciki har da sautin kukan Safuwa wadda ake ta baiwa baki. Tsawon wasu mintuna Abdulrashid ya sake dawowa. Still hannuwan shi saman kafaɗar Aziz. Muryar shi a tausashe ya ce, "Sun ce mahaifi ko mahaifiya ake baiwa Certificate of Death. Likitar kuma ita ke bayarwa. Sosai dai da na bincika likitar ta fita. Sai dai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Sun rubuta duk wata takarda. Ya kamata mu wuce da ita gida. Idan a nan za a binne ta to.
Idan ma sai mun koma gida ne, ya kamata a san abin yi. Kai kawai Aziz ya iya ɗagawa. Ya miƙe cikin ƙwarara wa kanshi gwiwa ya isa inda gawar Suhaima take. Duk da nauyi irin na gawa, haka ya ɗaga ta ya aza a kafaɗar shi. Ba yadda Abdulrashid bai yi ya aje ta a samo abin ɗauka su ɗauke ta ba, amma ya ƙi, ya wuce gaba. Fitowarsa ta sake rura koke-koken da suke yi. Hakanan suka ɗunguma gaba ɗaya suka wuce zuwa harabar asibitin don su wuce gida a motocin hayar ƙasar. Fulani ce ƙarshe wadda take riƙe da Safuwa tunda ta soma kuka. Bata sake ta ba, kuma sai a yanzun da ta ƙara sauri ta bi bayan Aziz ɗin. Ita kanta cike take da alhini sosai. Zuciyarta sam babu daɗi. Hakanan idanuwanta sun ɗan tasa saboda kukan da ta yi na rasuwar yarinyar. Ta yi nisa a tunani, ta ji an bugi kafaɗunta. Ta dawo da hankalinta da sauri gabanta. Ta furta, "Subha!" Sai dai bata kai ga ƙarasa maganar tata ba, ta tsaya saman harshenta. Sakamakon ganin da idanuwanta suka yi mata. Yarinyar da tuni ta miƙe ta kwasa da gudu abinta. Cike da ƙuruciya ta yi cikin asibitin abinta. Da alama babu abin da ya same ta da bugewar da ta yi, da ma wanda ta buge ɗin. Tamkar idanunta za su faɗo, haka ta bi ta da kallo. Zuciyarta na wani irin bugawa. Tunda take bata taɓa ganin kama ta zahiri ba irin yau. Bata taɓa ganin. To amma shin idanunta ne da suka soma samun damuwa ko kuwa gaske ne zahiri ne? Tana tsaye tana wannan saƙa da warwarar har yarinyar ta gama ɓacewa idanunta gaba ɗaya ba tare da ta sani ba. "Ammi, ke ake jira, za mu tafi." Ta tsinci muryar Afnan wadda ke tsaye bayanta. Cikin mamaki kuma tana bin inda ta ga Fulani Aishan na bi da kallo. Tana tunanin me take kallo haka, me kuma ya tsaida ta. Sai dai bata ga komai ba. Ajiyar zuciya Fulanin ta saki, kanan ta soma takawa. Afnan na biye da ita. Hakanan take jin fuskar yarinyar na mata yawo cikin idanu. Har suka isa bakin motar aka buɗe mata ta shiga. Hukumar asibitin tuni ta ba da ambulance an ɗauki gawar Suhaima, wanda a cikin ambulance ɗin Aziz ya tafi. Mai martaba da ya yo waya, kawai ya ba da umarnin a yi mata sutura a binne ta a nan ɗin. Allah ya yi a nan ƙasarta take, kuma akwai musulmai a ƙasar. Hakan kuwa aka yi. Isu-isu suka zauna zaman jimamin rashin yarinyar, saboda ta shiga ran da yawa daga cikinsu, musamman kasantuwarta ta fito daga tsatson mutum mafi soyuwa a zukatan al'umma cikin masarautar. Sai waya da suke amsawa daga 'yan uwa da abokan arziki da ke Nijeriya suna taya su ta'aziyya. Ta ɓangaren Bilkisu kuwa, kukan da ta sha ya saukar mata da ciwon kai sosai. Hakan ya sanya ta tattara yanata yanata ta wuce gida kawai, ba tare da ta tsaya cike takardun da ta san dole za ta yi ba. Saboda marar lafiyarta ta rasu. Amma tun da ta ga ofis ɗin Dr. Adam na nuna alamun yana nan, sai ta wuce ɗin kawai. Ya san zai ji da komai. A harabar asibitin ta samu Amatu, wata nurse da tasu ta zo ɗaya, ta amshe ta suka wuce zuwa gida. A hanya Amatun ke ta mata surutan ya za su koma ba ta ga Suhaima ba, ba ta ce da ita komai ba, don ta fuskanci ba ta san ta rasu ba, ba ta san kuma ta yadda za ta gaya mata ta fahimta ba. Haka yarinyar ta haƙura ta yi shiru, don ta san halin maman nata sarai. A duk sanda suke mata surutu irin wannan, in dai suka ga shiru ta ƙi amsa su, to ba ta son magana ne. To masu sauraro.